فهو سيد الأولين والآخرين وأفضل الأولين والآخرين، عليه أفضل صلاة المصلين وأزكى سلام المسلمين.
الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
وصلى الله على سيدنا محمد.
Tsira da amincin tsiran Ubangiji ya tabbata a bisa shugaban mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi Wa alihi da alayen sallam da kuma aminci.
وآله وسلم. اعلموا إخواني.
Ku sani ‘yan uwana,
وفقكم الله.
Allah ya muku gamdakatar kuma ya ƙarfafa ni wa iyakum da ku
وقواني على الموقف
alal wuqufi alal hududi Amma mana ya ƙarfafa ni ya ƙarfafa ku alal wuqufi a bisa tsayawa alal hududi a bisa iyakokin da Allah ya mana
على الحدود. والوفاء بالعهود
da kuma cika alƙawari na Ubangiji.
بجاه من
Allahul maqamul mahmud, domin alfarma wanda yake da al-maqamul mahmud sallallahu alaihi wa sallama, gida da amince Allah tabbata gare shi.
ما توالت أيام السعود.
Muttara kwanakin alheri suka dinga gudana, wannan ta zo bayan wannan, wannan ta zo bayan wannan.
أن أحسن
Wabta bi a fi zamani na haza, mafificin abin da aka ƙirƙiro a zamaninmu wannan,
كما قاله
Imamu Abu Shamata wa gairuhu, kamar yadda shugaba Abu Shamata da wani suka ce radiyallahu anhum, Allah kare da a gare suka ce mafi kyan abin da aka kirkiro a zamaninmu shine
ما يفعل كل عام
shine abin da ake a kowace shekara
في اليوم الموافق
min maulidihi sallama, a cikin ranar da ta dace da ranar haihuwa Annabi alaihi salam. Abin da ake duk shekara in ya dace da ranar haihuwa Annabi alaihi salam, da yin sadakoki wani ma'arufi da kin ayyuka na alheri da kuma yin kwalliya da kuma bayyana farin ciki.
من الصدقات وإظهار والسرور. فإن ذلك مع ما فيه من الإحسان للفقراء.
Domin shi wannan tare da abin da yake cikin sa na ihsani lil fuqara, wato kyautata wa talakawa, an yi sadaka, an yi abubuwan alheri, an ɗanɗanka tufafi, an babbayar.
مشعر
Wato bayan wannan mushi'irun mai jiyarwa ne bi muhabbatin nabi sallallahu alaihi wasallama, na soyayyar Annabi mai tsira da mancin Allah. Akwai soyayyar Annabi alaihi a cikin wannan da kuma girmama shi fi qalbi fa'ili zalika, a cikin zuciyar wanda ya aikata haka,
وتعظيمه وشكرا لله تعالى
da kuma godiya ce ga Allah madaukakin sarki alama man bihi, a bisa abin da yi baiwa da shi min ijar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na samar da manzo Allah mai tsira da amincin Allah
الذي أرسله رحمة للعالمين.
wanda ya aiko shi rahama ga talikai.
قال الإمام السخاوي رضي الله عنه:
Al-Imam Sahawi ya faɗa, Allah kare da gare shi,
إن عمل المولد
cewa aikin yin maulidi hadasa ba'dal quruni salasati, ya faru ne bayan karni uku da suka wuce.
ثم لا زال أهل الإسلام
Sannan kuma abota ƙasar musulunci ba su gushe ba a sauran sassa na duniya da kuma manya-manyan birane
من سائر الأقطار والمدن الكبار يعملون المولد ويتصدقون في لياليه
suna yin maulidi, suna yin sadaka a cikin dararensa, sadaka ce da nau'o'i na sadaka iri-iri, ta abinci ce, tufafi ce, kuɗi ne, duk gashi nan.
من أنواع ويعتنون بقراءة مولده
Kuma suna mai da hankali suna kulawa da karanta maulidin Annabi alaihi salam mai girma.
ويظهر عليهم من بركاته
Kullu fadlin amin, wato daga wato abin da yake bayyana gare su daga albarka Annabi alaihi salamu, kullu fadlin amimin, falala wacce take Magami mai gamewa tana bayyana ga al'ummar da suke karanta wannan.
وفي المواهب اللدنية
Ya zo a cikin Almawahibul Ladunniya.
ولا زال أهل الإسلام يحتفلون بشهر مولده عليه الصلاة والسلام.
Ya ce la zala ahlul islam, abota musulunci ba su gushe ba suna yin taro a cikin watan haihuwar Annabi alaihi salatu wassalam,
ويعملون الولائم
kuma suna ta shishire walima, kuma suna yin sadaka a cikin dararensa da nau'o'in sadaka daban-daban,
ويتصدقون بأنواع الصدقات ويظهرون السرور
kuma suna nuna farin cikinsu
ويرون
fil mabarrati, kuma suna ganin alheran haka,
ويعتنون بقراءة مولده الكريم.
Kuma suna kulawa da karanta maulidin Annabi mai tsira da mucin Allah mai girma.
ويظهر عليهم من بركاته
Kuma albarka wani tana bayyana gare su.
كل فضل
Fadalin amimin, falala mai gamewa.
ومما جرب من خواصه.
Yana cin abin da aka jarraba daga hususiyar yin maulidi.
أنه أمان.
Cewa shi aminci ne.
أنه أمان.
Cewa shi aminci ne.
في ذلك.
Fi zalikal ami, a shekara in aka yi sha shekara ta zagayo, Allah zai sa al'umma cikin abinci.
وبشرى عاجلة.
Da kuma albishir na gaggawa.
بنيل.
Yadda buguyati, na samun burewar marami da abin buƙata.
فرحم الله امرأ.
Eh, Allah ya ji kan mutum.
اتخذ
Layali maulidi ilmin mubaraki ayadan, wanda ya riƙe dare yaran watan haihuwa Annabi alaihi salam idi, ya dinga nuna farin cikinsa. Allah ya ji kansa.
انظر تاريخ شيخ شمس الدين.
Ka duba tarihin Sheikh Shamsuddin.
أبي العباس.
Abil Abbas Sayyidi Ahmad ibn Ibrahim Hillikan.
هلكان.
Ne radiyallahu anhu, fi tarjamati al-malik al-mu'azzami.
المعزم. أبي سعيد.
Muzaffaruddin wa ma kana alaihi.
وما كان عليه من احتفاله بمولده صلى الله عليه وسلم.
Min ihtifalihi. Tastafid.
تستفيد.
Da abin da yake cikin sa na maulidin Annabi alaihi, ka karanta wani littafin Tastafid, wato zaka karu.
وفي مقدمة مولد الشيخ الإمام العلامة الهمام.
A cikin muqaddima ta maulidin Sheikh al-Imam al-Allama al-Humam Sayyidi Khalid bin al-Walidi.
والدي رحمه الله تعالى. ما نسه.
Shine nassinsa.
قال الجنيد رضي الله عنه.
Abu Junaid da Allah kare da gare shi ya ce:
من حضر قراءة مولد النبي صلى الله عليه وسلم عظم الله قدره.
Wanda ya halarci karanta maulidin Annabi mai tsara da mucin Allah, azzama Allahu qadarahu, Allah zai girmama kadarinsa. Faqad faza bil amani, kuma ya rabota da aminci.
وقال المعروف الكرخي.
Eh, Ma'ruful Karhi ya ce.
رضي الله تعالى عنه.
Allah ya kare da a gare shi ya ce:
من هيأ لأجل قراءة مولد النبي صلى الله عليه وسلم
Wanda ya tsanadi abinci saboda karanta maulidin Annabi mai tsara da mucin Allah, ko kuma ya hada ya tattara yan uwa, ya tara yan uwa, Ya kuma kunna fitila, Ya ɗaura tufafi sababbi, Ya sa turaren wuta, Ya fesa turaren ruwa,
وجمع وأوقد سراجا. ولبس جديدا. وتبخر. وتعطر. تعظيما لمولده.
Saboda girmama haihuwa Annabi mai tsira da amincin Allah.
حشره الله يوم القيامة.
Allah zai tashe shi ranar alkiyama ma alfurqatul ula, tare da jama'a ta farko, Minan nabi'ina, ta annabawa.
من النبي. وكان في أعلى.
Zai kasance fi ala illiyina, a cikin madaukakiyar illiyin.
وقال فريد دهره ووحيد أسره الإمام فخر الدين الرازي.
Al-Imam Fakhruddin Razi ya faɗa. To,
ما من شخص
babu wani mutum
قرأ مولد النبي صلى الله عليه وسلم
da ya karanta maulidin Annabi mai tsira da mucin Allah a bisa gishiri ko alkama ko wani abu da cikin abin da ake ci,
على ملح أو بر أو شيء من إلا ظهرت فيه
fihi albarakatu, sai albarka ta fito cikin wannan abincin,
وفي كل شيء وصل
da kuma duk wani abin da aka tarfa wannan abin a cikinsa, Aka sa wannan gishirin a ciki ko kuma wannan alkamar, ai gairuhu, ko waninsa.
أو البر. أو غيره. ومن وصل إلى جوفه شيء من ذلك
Wanda wani abu daga cikin wannan wato ya sadu da cikinsa, ya shiga cikinsa,
فإنه يقرب
wace wannan zai abincin zai dinga motsawa, Yana motsawa, Ba zai tsaya ba a cikin cikinsa.
أن يتحرك. ولا يستقر. حتى
Ya gafira Allah, ta gafira Allah li akilihi, sai Allah ya gafara ga wanda ya ci wannan abincin. Amin.
وإن قراءة مولد النبي صلى الله عليه وسلم على ماء طاهر.
Wa in ƙuri'a maulidin Nabi sallallahu alaihi ma'in dahirin, a karanta maulidin Annabi alaihi a gurin akwai ruwa tsatsarka,
كل من شرب من ذلك الماء
duk wanda ya sha wannan ruwan,
دخل قلبه ألف نور
haske 1000 zai shiga zuciyarsa da kuma jin ƙai rahama.
ورحمة وخرج منه ألف ظلمة
Kuma duhu guda 1000 zai fita daga zuciyarsa da kuma illa lahani.
ولا يموت قلبه.
Zuciyarsa ba za ta mutu ba yau mutum mutul qulubu, ranar da zukata suke mutuwa.
ومن قرأ مولد النبي صلى الله عليه وسلم على دارهم على دراهم
Ala dirahima fiddatin kanar aw zahaban, wanda ya karanta maulidin Annabi sun abu sa kuɗi Fidda na azurfa ne ko kuma na zinare, ko kuma a nan sai a ce naira, yan naira ɗari ɗari ce ko dubu dubu ce ko ɗari biyar biyar ko yan naira fucika fucika ce, ka ajiye ta a gurin aka karanta. Bisikati malikin, wadda aka yi mata wato sikka ta malik, wacce aka buga a wannan daru darb, shine da turanci mint, wurin buga kuɗi. To kuɗin da aka buga na gwamnati. Wata kalaka tilkar darahima wa ukhra, ya ɗebi wannan kuɗin ya haɗa su da wani kuɗin, la waqa fi hal barakatu, sai albarka ta shiga cikin wanda aka haɗa ɗin. Ta ƙira sahibuha, ma abocinsa ba zai talauta ba. Ta furugu min yadihi, ya da kuma kuɗin ba za su ƙare masa da albarkan maulidin annabi tsira da amincin Allah. Imam Shafi'i Allah ƙare da gare shi ya ce, maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya tara ƴan uwa saboda maulidin annabi mai tsira da amincin Allah, ya kuma tanada musu abinci, ya kuma tanadi muhalli, ya kuma yi aiki na kyau, wato mai kyau, kyautata musu.
وصار سببا لقراءته.
Ya kuma shine ya zama shine sababi na karanta wannan maulidin annabi alaihi salam.
بعثه الله يوم القيامة مع الصديقين والشهداء والصالحين.
Allah zai tashe shi ranar kiyama tare da siddiƙai da shahidai da salihai. Kunu fi jannatin na'imi, kuma ya kasance aljannan ni'ima. Na ga abu sha.
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Na gama ƙara gaba kaɗan saboda tafa'alu, ka ƙara gaba kaɗan. Wa ƙala sirriyu saƙaɗi.
وقال السري السقطي.
Sirriyu saƙaɗi ya faɗa, shine wanda ya shekara 30 yana istighfari akan kalmar alhamdulillah guda ɗaya. Shekara 30 yana istighfari saboda ya ce alhamdulillah so ɗaya. Amma abin da ya sa ya haka, ce kasuwar garinsu ce da daddare ta kwama wuta ta ƙone. Ya taho a fagan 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 zai tafi a kayawa za a ceci kayan. Sai suka ce kai kwantar da hankalinka, rumfarka ba abin da ya same ta. Sai ce alhamdulillah. Yana faɗa sai ya farka cewa duk ƴan uwana musulmi sun samu bala'i dan bai sami ni ba ne hamdala. Shi ne kuskure, ban yi tarayya da su ba, muna ƴan uwantaka ba. Shi yasa sai da shekara 30 yana neman gafara a gurin Ubangiji. Wannan alhamdulillah da ya faɗa cewa shi tasa ta tsira, ta ƴan wasu bata tsira ba, ya gode wa Allah akan haka. To shine ya ce man qasada mawdi'an, wanda ya nufi muhallin da ake karanta maulidin manzon Allah mai tsira na wancan Allah, ratan haƙiƙa ya nufi rauda, dausayi daga dausayin aljanna. Wata hifi Rasulullah sallam, domin bai je wannan gurin ba sai dan soyayyarsa ga annabi mai tsira da wancan Allah. Manzala mai tsira da wancan Allah ya ce, habbani kana ma'i fil jannati, wanda ya so ne ya kasance tare da ni da aljanna. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih
lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ba da lada.